'Yan bindiga sun tarwatsa wasu mazauna ƙauyuka har guda 10 a jihar Katsina na yankin Bakori. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Tashar Taskar Ji da Kunna dai tana shiga ta fita ta zaƙulo muku labari. A yau ma labarin da tashar Taskar Ji da Kunna ta samo labari ne wanda 'yan bindiga suka tarwatsa wasu ƙauyuka na sashin Bakori, wanda ya kai darajar guda 10, sannan kuma mutanen ciki gaba ɗayansu kowa ya cika wandonsa da iska domin gudu da tsira da rayuwarsa. Ga dai labarin da tashar Taskar Ji da Kunna ta samu. Kafin ka wuce, mai sauraro, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamun ƙararrawa domin samun labarai akan kari. 'Yan bindiga sun tarwatsa ƙauyuka sama da guda 10 da ke zagaye da ƙaramar hukumar Bakori na jihar Katsina, sannan suka mayar da sama da mutum guda 600 'yan gudun hijira a yankunan. Wa'annan mahara dai sun riƙa kashe mazauna ƙauyukan, sannan suna sace musu abubuwa da yin garkuwa da su da karɓar kuɗin fansa a yankunan. Bayanai dai na cewa 'yan kwanakin nan dai 'yan bindigar na cin karensu babu babbaka, inda suka tarwatsa ƙauyuka kamar guda 10 a Kandarawa da Kakumi da kuma Monono. Har ila yau dai lamarin ya shafi ƙauyukan unguwar 'Yar Dabaru da kuma unguwar Ɗan Marka da Sabon Gida da kuma ƙauyen Doma da dai sauransu. Hakan dai ya haifar da ƙauracewar ƙauyukan ga mazaunansu da suke da sauran amfani, inda a yanzu haka ake da 'yan gudun hijira sama da mutum 3,500 da ke neman mafaka a cikin garin Bakori. Haka zalika kuma rahotanni sun nuna cewa akwai wasu sama da mutum 2,500 da ake ganin guda da ke garin Guga don neman mafaka a wannan yanki. 'Yan gudun hijirar dai, waɗanda akasarinsu mata ne da ƙananan yara, sun matsu a wurare daban-daban, sun watsu a wurare daban-daban. Tashar Aminiya ta zagaya unguwannin Kafaɗi da kuma unguwar Ma'aru da ke Sabuwar Abuja a cikin garin na Bakori, inda wakilan Aminiya suka tabbatar da cincirindon mata da ƙananan yara a wasu gidaje na 'yan uwan wasu kuma a makarantun firamare. A da idan suka ɗauki mutum bai wuce su ce a basu naira 500,000 ba, to amma yanzu wannan karan suka ce sai an biya su har sama da naira miliyan 1.5 daga kowane mutum guda ɗaya wa'anda suka sace. Yusuf Usman, wanda suka yi sansani a wata makaranta firamare ta Nadabo da ke cikin garin Bakori, ya ce kusan su 300 ne suka yi gudun hijira daga ƙauyukan Doma, cikinsu har da tsofaffi da ƙananan yara. Ya kuma ce a haka muka tako da ƙafa muka yini muna tafiya tare da mata da yara ƙanana har Allah ya kawo mu a cikin wannan gari na Bakori, in ji shi. Ya ƙara da cewa kusan shekara 5 kenan suna fama da wannan matsalar tsaro, kuma ba tare da rana bare damina, ba rani bare damina, ko kuma dare ko rana, haka ake shigowa ƙauyukan su ana kashe su, sannan kuma ana ta ƙeyar wasu a tafi daji da su domin karɓar kuɗin fansa, amma jami'an tsaro ba abin da suka yi a kai. Shugaban kwamitin da ƙaramar hukumar Bakori ta kafa domin kula da 'yan gudun hijira, Malam Mamman Yaro Bakori, ya ce adadin 'yan gudun hijirar sun kai mutum 3,500 a garin na Bakori. Ya ƙara da cewa a garin Guga kuma akwai aƙalla kimanin mutane 2,500 da suke gudun hijira a can. Shugaban dai ya ce kuma kusan a kullum yawan su yana ta ƙara ƙaruwa. Sannan suna warwatsewa ne a wurare daban-daban, inda wasu suke zaune a gidajen 'yan uwansu, wasu kuma suna zaune ne a makarantar firamare ta Nadabo a cikin garin Bakori. Sai dai ya ce tuni shugaban ƙaramar hukumar Bakorin, Abubakar Barde, ya bayar da umarnin kai masu tallafin kayan abinci sau uku a rana tare da kuɗin cefane don sauƙaƙa musu rayuwar da suke a ciki. Wasu na bayyana cewa 'yan kwanakin nan 'yan bindigar na cin karensu babu babbaka a inda suka kafa sansaninsu a dajin Guga da ke Kandarawa da kuma Kakumi. Masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Tashar Taskar Ji da Kunna dai tana shiga ta fita ta zaƙulo muku labari. Sai wani lokaci kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu kawo muku wasu labaran in Allah yadda. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.